Ba dan jarida ba ne ba, kawai ya buɗe gidan rediyon sa ne kawai na ra'ayin kansa. Na san inda ya sa gaba, ko dan jarida ne. Ni dai a waƙa na can yana yi ta gidan biki. Kaga zuwa zai yi min wasu tambayoyi na a ra'ayinsa, kirkire da dariya, ya aka yi za a yi kaza, to kaza za a yi kaza, shi ne dalili. To yanzu ya ka gani ne sana'a kaza, to shi ne abin da duk zai min wannan tambayoyin. Ni kuma na gina ce, kuma in mutum yana jin shi da zara da ba, to ai kowa ma shi ne. Dama riga kala biyu ce, da ta kirki da ta rashin mutunci. Kaga tun da zage Tukuntawa kadar ai duk wani wanda ka sani ana zara da abokanai na ne, ina zuwa gurin su in busa in na ga dama. Yanzu ma fa na fara yin wannan abun fa, saƙon NSA, National Security Advisor, yau shekara 35, ka gaya min wani abu da harkar ta kawo na ci gaba wanda al'umma za su shiga su sha inuwarsa na 200,000, ka kawo min shi. Shine ciyaman rana ya zo ya haɗa taro, ya ce su zo a tafi. A baya kenan aka haɗa tatin tatin, suka ga cewa kamar su ba za su yi mabiyayya ba, ba su yadda da Allah ɗaya ba ne, kuma ya fi su, kuma ya fi su. Na faɗa, ba na jin tsoron kowa sai Allah. Me za a yi min? Kura ta za a yi daga industry ko an riga ni shigowa? Gudunmuwan ma da na ba harkar fim na akwai wanda ya ba da ita. Zan gaya ma wani abu ba, talaka shi yake ganin girman tsire. Kuna tare da ainihin ni kai na jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a. To ni dai rayuwa ta dai ba a zuciyata ba na tare da kowa, wani in sa wani a raina, ko kuma idan wani yana wani abu in sa shi a gaba, ko in ga abin da yake ya dame ni. A karɓo motoci, a karɓo waye, su kasa junan su saraba. Wasu daga cikin yan Kannywood, ban ce ko ga wani ga wani ba, wasu daga ciki ne ma in zan wa adalci, inda wasu ba sa cikin abin, wasu kuma su suke wannan ƙungiyoyin su su karɓi abubuwansu, a karɓo mota a siyar, a yi waye, duk ban taɓa shiga ba, bai kuma dame ni ba. Yawa, kana jin shagali?
Eh, ina jin ka.
Yawa, duk za su yi al'amuran ta, ban taɓa shiga ba, ni ma kuma ba na so a shigan mun. Amma in mutum ya ce zai shiga, ba za ka hana shi ba ra'ayinsa, tunda shigan ma ra'ayi ne. Mutum zai ra'ayin ya shiga hurɗarka, kai ma kuma za ka yi ra'ayin ka shiga hurɗar kanka da kanka. Ba yi kamata ka shiga hurɗar wani abin da bai dame ka ba.
Dukansu waɗanda suke ƙalubalantar ka suna cewa hajar da kake tallatawa a siyasance ga arewacin Najeriya, kamar suna ganin gajiya wata bai dace ba ma a ce kai daga Kano ka ɗauko tallanta.
To sai in yi tallan me? Sai me ya kamata in yi? In ban in ya bai kamata in yi wannan ba, wanne ya kamata in yi?
Wato ba su da wani dalili da zai sa su hana ka kenan.
Akwai, to kai ka gan shi ne dalilin? Akwai wanda zai hana ni? Dokar kasa ta hana ni? A dokar kasa ni kaɗai ne dan jam'iyyar APC a Najeriya? Ni kaɗai ne? Ko kuma a ni kaɗai ni ne na shiga, ni ne ne laifi? Sauran da suka shiga ba su yi laifi ba? Shekara nawa ne ina cikin ta? Ai na daɗe, ba jiya na shiga ba ko yau, kuma ina cikin ta. Ra'ayina ne nake yin ta, ni na san dalilin da yasa nake yin ta. Kai ka san dalilin ka kuma da kake son wata jam'iyya. To dan zaka tallata wata jam'iyya ko zaka tallata wani, ba sai ka soki lamirin wani ba. Sai kai tallan abin da kake so, ka ƙyale ni, ni ma in yi tallan abin da nake so. Duka dai akwai ranar ƙarshe, ita ce ranar da za a je dangwale. Sai ka dangwala wa wanda kake so, ni ma in dangwala wa wanda nake so. Mutum ne zai ce da Allah, in kun ga abin da zai cutar da al'umma ko makocinka ko abokin kasuwarka, kar ku ja bakin ku ku shiru, ku haska wa hukuma don a kawo al'umma ɗauki. Sako daga NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, tun da harkar tsaro tana ƙarƙashin sa. Ya kawo wannan abin, ya ce a wayarwa da mutane kai. Dan Allah, in zaka kalli Allah, me laifi a ciki? Menene laifi?
Da fa a baya kai suka jiyo kana ƙalubalantar gwamnatin, amma wai da aka kira ka kuma sai aka ga an baka wani sabon aikin.
Da na gaya ma a baya ina cikin jam'iyyar APC tun baya, tun da aka kafa ta ma nake ciki. Haka ne, na yi mata kuma aiki, kuma na aikin da kuɗi na. Haka ne ai. Na ce cewa na yi aiki kuma ya kamata a dube ni. Haka ne. Ko kai idan kai aikin gidan rediyon ku, ka zo kai wasu abubuwa na ci gaba da zai kawo gidan rediyon, kaga ogan ku bai kula da abin nan ba, an yi burin da abin, za ka iya yin magana. To sai ka yi magana, sai kaga kuma ogan ku ya tuna, har ma ya ga cewa ka yi wannan abin, bari a duba maka. Ai kaga ya ji korafi. Kaga kenan ogan ku mutumin arziki ne, tunda har zai ji korafin ka. Kaga wannan an nuna gwamnati tana jin korafin al'umma. Yawa, mutum ne ya karye a kafarsa, ya kai babansa ya karye asibiti ko gurin ɗori, kuma yake so babansa i dariya, ana ɗora shi. Kaga ba zai yi ba. In aka zo wannan ɗorin, dole zai riƙa wash wash wash, ka gane? To yanzu wannan wash wash din muke ta yi shine aka ce to al'umma su tashi su miƙe, a yi wa ƙasa addu'a da shugabanni akan cewa duk wannan matsalolin da ake ciki na tsaro, na waye da sauransu, a yi addu'a Allah ya kawo sauƙin al'amarin. Laifi ne? To ba mu san kuma na gaba ba ma, kuma in mun ce yau ba ma san wannan, ba mu san kuma gaba wa za mu zaɓa ba, mu zo mu tarar da abin da ya fi wannan. Har ƙara ma a zauna a tattauna a gano menene matsalar a gyara. Ni fa a tunani na, a shawara ta, a haukana.
Shin kai ka gamsu da cewa gwamnatin APC ta Asiwaju tana ƙoƙari musamman ga arewa da muke fama da matsalar tsaro, ganin wannan yana cikin dalilan da su kansu abokan
To ai idan za ka yi adalci, kai ma ka sani ana yi din. In za ka yi adalci, ana yi.
Kamar da aka yi.
Na?
Kamar da aka yi.
Kai baka gani ba kenan, kai baka ci gaban komai ba. Adalci fa na ce mi baka gani ba.
Sai ka gaya masu sauraro.
Ba abin da ta yi kwata-kwata kwata-kwata ta nan da hannunta ba abin da aka yi na kan al'umma ci gaba. Kai ma dan adawa ba za ka iya cewa ga abin da ta yi ba. Ai ba yadda za a yi a cikin gwamnati kwata-kwata babu abin da ta yi na kan al'umma ci gaba.
Mutane ne suke korafi haka tunda ka ji abokan sana'ar kama suna yi.
Ra'ayinsu ne wannan ai suke yi. Dole akwai wanda suke so su tallata ko babu, kuma a baya sun tallata ita wannan jam'iyyar da muke ciki, sun tallata kuma sun fita daga can, su ma sun tallata can, sun tallata nan, sun wacan, sun wanan, sun wacan, sun wanan, sun dawo nan, sun dawo kuma sun ce ka ai nan ga inda suke so a yi.
Ali Jita ya ce ya gayyace ka ma ya baka goron gayyata, amma baka iya zuwa ba. Ko shin ka je baka da abin da zaka iya kare gwamnatin taka ne ko kuma
To ai shi ba dan jarida ba ne ba, kawai ya buɗe gidan rediyon sa ne kawai na ra'ayin kansa da kansa, ya kira wanda yake so ya tambaye shi kaza, ya kira wannan. Yanzu da ka kira ni kai ba gashi na zo ba mun yi hira da kai, haka ne? To shi kuma na ga nasa, na san inda ya sa gaba, kai baka sani ba. Kuma ai ba kwa son gidan jarida ta sa, tunda ba dan jarida ba ne ko dan jarida ne. Ni dai a waƙa na san yana yi ta gidan biki. To ko ka gani, ni ban san yana jarida ba. Kaga zuwa zai yi min wasu tambayoyi na a ra'ayinsa, kirkire da dariya, ya aka yi za a yi kaza, to kaza za a yi kaza, shine dalili. To yanzu ya ka gani ne sana'a kaza, to shine abin da duk zai min wannan tambayoyin. Ni kuma na kila ce ba ni da lokacin in je din, ko kuma a ra'ayina ba na da ra'ayin in je gun sa mai hira. Kaga kuma ba wanda zai mun tilas dole ko a zo a kama ni ta ƙarfin tuwo a daddaure ni sai na je gidan rediyon sa ko gidan wayarsa na yi magana.
Kada mu ga mai sana'a a gurin Gabon, tunda ka ce shi Jita ba dan jarida ba ne, ai Gabon ma jaruma ce muka ga ta juye haka.
To tun da ka ɗauko magana Gaban ɗin, ita magana ta domin Allah ita ta fara yin wannan abu. Gidan TV ɗin ta fara gayyatar jama'a, abin sha'awa a industry, an ga abinta. Kuma na je na yi hira da ita da mutuntawa da komai. Kaga su kuma duk dama ka san yawanci abu idan wani abin sai wani ya zo ya ce zai ita wannan, na yadda na aminta da wannan hirarta, na san yadda take yin tata. To kaga gani aka ita ma tana yi, aka zo aka ɗauko ake yi.
A kwanakin baya ana ta rage raɗin cewa ba ka iya shiga jama'a saboda wasu kalamai da kai na kare gwamnati bayan Gambo Ubantani ya soke ta.
To yanzu misali duk fastocin da suke Kano da gwamnonin da duk suka koma jam'iyyar APC, suke cikin APC kuma suke yawon tarukansu, duk za su je su yi lafiya. Kawai mai sana'a ne idan nasa shine za a tare ni, sai a ce za a tare ni. To ai mun me da ne me na tallata, tallan me ne har wanda zai saba wa shari'a ko addini wanda za a tare ni? To a tare ni ai mun me? To yanzu an gaya ma an ce za a tare ni ai mun wani abu, za ka yadda? A nan garin fa nake Kano, a nan aka haife ni. Kuma in mutum yana jin shi da zara da ba, to ai kowa ma shi ne. Dama riga kala biyu ce, da ta kirki da ta rashin mutunci, kowa zai iya sawa. Haka ne? Kaga tun da zage Tukuntawa, ka fahimce ni, Burget, Adakawa, Arzai, Gwammaja, Madabu, Kadar A'i, duk wani wanda ka sani ana zara da abokanai na ne, ina zuwa gurin su in busa in na ga dama a da, kuma ko yanzu in ta ga dama ta kama zan iya busawa. To sai me? Da mutane na ne, to ya tare ni a ce ne.
Wato mai sana'a.
Ka san yanzu ko mahaukaciya yanzu a bakin titi tana tafiya, ku rufe ta da duka, dan Allah ka jarraba yanzu ka ga mahaukaciya a titi kawai ka rufe ta da duka.
Labari dai ba haka ba ne kenan.
Ba haka ba ne, ni lafiya kalau duk inda na yanzu ma fa na fara yin wannan abun fa saƙon NSA, National Security Advisor, mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, tun da ya yana kaunata kuma da abin da nake yi ai, to kuma ban ma fara ba, yanzu zan yi.
Me yasa abokan sana'a ka kuka fi samun matsala da su?
Kamar yayin shi ne ma abin da ya hana industry ta ci gaba yi.
Me kenan?
Shekara yau 35 da ma fara ma cewa ma yau gashi an fara yin drama, tun ana yin a CTV irin wannan wanda suke na karo da goma da waye da sauransu na da, tun ana tafi. Yau shekara 35, ka gaya min wani abu da harkar ta kawo na ci gaba wanda al'umma za su shiga su sha inuwarsa na 200,000, ka kawo min shi. Shine ciyaman rana ya zo ya haɗa taro ya ce su zo a tafi. A baya kenan aka haɗa tatin tatin, suka ga cewa kamar su ba za su yi mabiyayya ba, ba su yadda da Allah ɗaya ba ne, kuma ya fi su, kuma ya fi su. Na faɗa ba na jin tsoron kowa sai Allah, kuma na san da wannan matsalar. Suka zo suka yi ta agensin abin, aka lalata tafiyar. Yanzu kuma shi kuma saboda yana son al'umma, yana son yan industry, in ni ne ba wanda zan kirawo, ba wanda zan kirawo. Ya kirawo su kuma ya ce a zo a ƙara yin wata tafiya a taimaki al'umma. Ita ce yanzu yake ta ƙoƙari za a yi, kuma da izinin Allah za a yi. Shine ba sa so saboda ba sa son sa, kuma gashi nan ko da su ko ba su yana rayuwa.
Wace iriyar matsala ce take damun wannan masana'antar ta?
Akwai ta da yawa, kai ma ka riga ka sani. Ai duk abin da aka ce Ba shugabanci, haka ne, to akwai matsala. Wa ta sumu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umma idan suka farraka, to za a yi ta ganin matsaloli daban-daban. In muka zo yau muka haɗa kanmu, muka yadda da cewa wannan ya fi ni na yadda, wancan ya fi ni na yadda, wancan ta fi ni na yadda, to mu zo mu haɗa kanmu, mu kawo wa al'umma ci gaba da masana'antar da kuma al'umma da suke amfanuwa da ita. In ka duba za a ga industry mu mun kaga Sokoto akwai artist suna yin drama irin yaran su ko har yanzu shekara da shekaru. Jos akwai yan drama cikakku, Katsina akwai yan drama cikakku, wannan Kaduna akwai yan drama cikakku, Bidda akwai yan drama cikakku. Kannywood ne fa na Kano, dukan an yi magana fim duk suna ciki. Kaga muna da yawa, amma taron sai ya zama mara amfani. To shine ake ƙoƙarin za a yi wannan haɗin kan all Nigeria, Northern Nigeria people, ka gane, attracting, kana fahimta ta, ake so a haɗa kai a kawo abin ci gaba. Eh, shine wasu ba sa so, ga sanan da yawa.
Kamar suwa?
Kamar kowa mu da yawan su ga sanan. So kake sai na ce ma wane da wane? Wanda ya san baya son din ai ya san kansa. Kuma in ta kama in zagayo in dawo in ce su wane da wane ne, tsoron wani ranji me za a yi min? Kura ta za a yi daga industry ko an riga ni shigowa. Gudunmuwan ma da na ba harkar fim yau akwai wanda ya ba da ita. Shekara nawa muna yi, duk ba mutum suke zuwa su je su haɗa abubuwa ba. Mutum bai ga laifinsa ba, bai ga matsalarsa ba, yake hango ta wani. Duk ga sanan mun san komai. Zan gaya ma wani abu ba, talaka shi yake ganin girman tsire yawa.
Mai kuɗi ba, mai kuɗi.
Ai ya wuce shi, shi mai kuɗi in dai magana tsire.